الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، ينقوى وعند سكي سورارمو دكما كلمو أدري وأن اللوكتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana muna 3 a 10 ne ga watan Rabi'in al-Awwal. A watan Rabi'in al-Awwal, hijira Nabi Muhammad 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan 10 shekara 2020. Biyar wannan makaranta sun san cewa wannan makaranta ta makanta ƙa'ida ta yadda makarantar nan za ta tattauna shi gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mata na sani. Wani abin za mu yi, wani abin kuma za mu gayyato wasu su yi bisa ga amana da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora ta karatu. To a cikin dukkan abin da yake bijiro mana na musifa idan ya taso, babu musifa mafi girma irin musifar da za ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da aka dukkan abin da ya shafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, sannan da abin da zai taɓa ka kana musulmi bai kai muhimmancin a ce wannan abin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shafa ba. Muna sane da irin abin da yake faruwa a ƙasar Faransa a yanzu. Muna sane da abin da ke faruwa a ƙasar Faransa a yanzu. A wannan mu'assasa ta As-Sahabatul Kiram, abin da na ɗibo yana da yawa, amma zan yi ƙoƙari in taƙaita, bana so ya wuce awa ɗaya, don masu saurare suna da haƙƙin da ya kamata mu ba su dama su bugu waya su faɗi fahimtar su da kuma ra'ayinsu. Sannan masu kallo za su ga abin da na sa taken karatun shine illa tansuruhu, idan ba za ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kan mu ɗauka cewa wani abu na darajar annabi da Allah ya masa zai ragu. A'a, tuni Allah ya riga ya gama taimakonsa, kuma abin da idan kake gani da abin da idan kama baya gani, Allah sai ya taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan ainihin wato abu. Akwai bambanci gama garin mutum ya tashi ya taɓa mutuncin annabi ya zage shi, da kuma wanda za a ce shugaba ne ko da ko a shugabancin kafiri ne, suna da bambanci. Kamar yadda na faɗa tsadu da safe cewa asalin fitinan nan wani malami ne ya shigo cikin aji. Da ya shigo cikin aji sai ya hau hoton annabi da zanensa tare da zagi da cin mutunci. Akwai wani yaro ɗan ƙasar Shishan wanda yaron kwata-kwata bai wuce shekara 13 a duniya ba. Lokacin da ya ga ba zai iya ɗaukar irin abin da wannan malamin yake faɗa na zagi da rashin mutunci da musguna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, yaron ya ɗauki wuƙa ya kashe wannan malamin. Wannan yasa yaron ya fita daga makaranta. A doka, tunda yaron bai balaga ba, ya kamata a kama shi ne a riƙe shi, amma wannan ta sa 'yan sanda suka harbi yaron. Daga nan shi kuma shugaban ƙasar Faransa Macron ya ba da umarni cewa a bubbuga duk wani abu da yake da alaƙa da ɓatanci ga annabi, a raba a duk wata madakata da duk inda yake wajen taruwa ne na jama'a. Wannan ƙwaran gaske ya tada ƙura.
Abu na farko, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a Suratul Baƙara, ya ce mana: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun. Duk wanda aka kashe su wajen daga addinin Allah, kada ku ce musu matattu ne. Allah ya ce bal ahya'un, rayayyu ne, amma walakin la tash'uruna, sai dai ba ku sani ba. A Ali Imran ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A cikin wannan ayar akwai abin da malaman balaga suke ce masa akwai al'ijazu a cikin faɗin Allah ta'ala bal ahya'un. Abin da ke ciki wa huwa ijazul bil hasbi, ijazun bil hasbi. Faqad hudifa al mubtada, a wannan wajen an shafe mubtada, wa taqdiruhu hum, ay bal hum ahya'un, wa dhalika li ahammiyati dhikr al khabar li'annahum ma kanu yatasawwaruna annahum ahya'. Domin mutane ba sa suranta cewa ganin suke idan ka ɗauki hanyar Allah kana addini, mutuwa ta zo ta same ka, kaman ka mutu a banza ne. Sai Allah ya ce a'a, bal ahya'un, su ko suke da rayuwa mai kyau bayan ta duniya ta ƙare, amma walakin la tash'uruna, ba ku sani ba ne. Fa nafada subhanahu hadhihi albida'iyya al-adiba taswiran rashiqan. Wannan shine abin da ke ciki na farko. Sannan a ciki malaman balaga suka ce akwai abin da ake ce masa attibaqu tsakanin amwatun wa ahya'un fil aya, wa huwa tibaqur rashiqun, shine la tukallif fihi wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun ila akhir al aya. Da aka suka ce hada tawjihul ilahi, wannan fuskar wantan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kana lahu al-atharul akbar, yana da tasiri ba wai mai girma ba, mafi girma, fin difa'il muslimin ila jihadi wa talabi shahada, wajen tunkuɗa musulmi zuwa ga jihadin da ya dace da ƙa'iniya da fauda ba, hatta danat lahum duwalu. Ta hanyar jihadi ne za ku sa dauloli su dawo ƙarƙashin ku ku zauna, sannan da buɗe birane da kuma shigar mutane cikin addinin musulunci jama'a jama'a. Wa kullu ummatin tuhibbul maut yuktabu laha haya. Duk al'ummar da take son ta mutu akan addininta, to ana rubuta mata rayuwa mai kyau. Da haka shi yasa za mu ga Allah da ya zo maganin yaƙi ya ce kutiba alaikumul qitalu, amma wa huwa kurhun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sannan wannan shine abin da muke buƙata yau, buƙatar da ba yadda za a yi mu wadatu daga barin wannan. A ci gaba ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai na jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, wa naqasin min al amwali, akwai tauyewar dukiya, wal anfusi, akwai hasara ta rayuka, was samarati, akwai hasara ta abinci. Amma Allah sai ya ce wa bashir sabirina, ayi wa masu haƙuri bishara. Da haka za mu ganin wa bashir, yayin da bashir ya zama fi'il amrin, as-sabirina shine maf'ulun bihi nashi. Shi yasa wajen alladhina, kasancewarsa ismu mausulin, malamai suna da fuska guda uku ko huɗu na li'irabi. Akwai wanda suka ce alladhina ismu mausulin ɗin nan mabniyun ne alal fati fi mahalli nasbin na'at na alladhina na as-sabirina, sai zamanto as-sabirina huwa mawsuf, alladhina ismu mawsulin ne mabniyun alal fati fi mahalli nasbin ainihin wato na'at na as-sabirina. Akwai wanda suka ce alladhina ɗin nan zai iya zamantowa fi mahalli raf'in imma khabarun li mubtada'in mahzufun taqdiruhu, wato hum ala niyyatil qat'i lil madhi, ko ya zamanto mubtada'un ne khabaruhu jumla ulaika alaihim salawatun. Sannan ya halatta ya zamanto alladhina maf'ulun bihi ne fi mahalli nasbin li fi'lin mahzufun taqdiruhu amdahu alladhina, ina yaban wa'annan da su ne idan asabatuhum musibatun, idan musifa ta same su. Iza kayan aiki ne na sharaɗi, sannan ga musiba na kira a siyaki na sharaɗi. Wannan yana nuna duk girman musibar, duk ƙanƙantanta, Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake so mu ce shine inna qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da haka yanzu muna istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk wata musiba da kaga Allah ya lissafa dina, ayi wa masu haƙuri ta kai ka rasa dukiyarka, kai hasarar abinci, kai hasarar rai, kai kaza, ba ta kai musibar a ce ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Daka annabi ya faɗa yake cewa idan musifa ta shafe ka, ka tuna musibar ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai duk abin da zai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam musiba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna bil haqqi bashiran wa nadhira. Mu ne muka aiko ka da gaskiya, sannan kai bishara ga wanda ya bi Allah yana da makoma mai kyau, wanda ya saba ma Allah yana da mummunan makoma. Allah ta'ala ya ce wala tus'alu an ashabil jahim. Sannan Allah ya faɗa wa annabin nan ya ce masa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wallahi da ba Yahudi da kirista da waman kana ala shakilatihim, domin ana magana ba Yahudi kakka ɗauka sai na Isra'ila. Akwai wanda za ku ga yana rayuwa da ku a Kaduna a Najeriya, amma ba Yahudi ne a aƙida. Shi baƙi ne ɗan uwanka, amma ba Yahudi ne a aƙida. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, sai ya ce ba'aduhum awliya ba'd, sai ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ashe ana samun wanda zai yi tawalli, gashi wani da Hausa yake magana, wani yana ce maka ma shi musulmi ne, amma irin aƙidar da Yahudu da Nasara suke da ita shi ma yana ɗauke da wannan aƙidar. Da haka Allah sai ya ce ba za su taɓa yadda da kai ba hatta tattabi a millatahum, har sai idan ka bi tafarkinsu. Da haka sai yake cewa annabi kulka ce musu inna hudallahi huwal huda, wallahi shiriya daga wajen Allah ita ce shiriya. Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka kuskura ka bi son zuciyarsu ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi daga gurin Allah, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wanda zai jibinci al'amarinka in ba Allah ba, kuma baka da wanda zai taimake ka. Shi yasa matsalar juyawa alƙibla, yana kallon Baitul Muqaddas aka ce ya juya ya dawo ya kalli alƙibla ta Ka'aba. Kafin matsalar ta faru sai da Allah ya nuna cewa za ta faru, amma ya ce wanda za su yi magana akan ta wawaye ne. Allah ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane sai sun faɗa. Da haka idan wanda suka yi magana akan matsalar alƙibla Allah ya ce musu wawaye, wanda zai taɓa mutuncin annabi irin wannan, ko da kana ganin sa shugaba ne ana girmama shi, to idan kana neman babban wawa a duniya, duk yadda ake ganin ya ci gaba yana da ilimi yana da wayewa, in kana neman babban wawa a duniya gaɓo soku wanda bai san abin da yake yi ba, to ka ɗauko shi ka saka shi a lamba ta ɗaya. Shi yasa Erdogan yake faɗa yake cewa shugaban ƙasar Faransa fa ya samu matsalar ƙwaƙwalwa wanda yana buƙatar a kai shi asibiti a duba shi ne. Cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, me yasa musulmi suka juya daga alƙiblar da suke kai? Allah sai ce kulka ce musu lillahi al-mashriq wal maghrib, ai dama gabas da yamma ba mallakar kowa ba ne, na Allah ne. Shi yasa ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, shi ke shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. Sai ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya ku al'umma mafificiya, litakunu shuhada'a 'alan nas, dan ku ba da shaida akan mutane, wa yakuna ar-rasulu alaikum shahidan, ku kuma manzon Allah ya zo ya ba da shaida akan ku. Allah ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, wannan alƙiblar dama ba komai sa muka sa ka kasance a kanta ba, kana kan abu kaza mu ce ka bar shi ka dawo kan kaza, illa lina alama man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala aqibihi, sai dan mu san wanda zai ba annabi, mu san wanda zai juya baya ya kibin annabi.
Wa in kanat da kabiratan illa alal ladina hada Allah wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Shi yasa a gaba Allah ya ƙara ce masa wa innal ladina utul ilma utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. Allah ya ce wa annabi wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Wallahi inda zaka zo musu da duk wani dalili, Allah ya ce ba za su ba alqiblaka ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'duhum bitabi'in qiblata ba. Kaga kai ba za ka dawo ka ba hanyar su ba. Allah ya ce su kuma ba za su bi taka ba. Sannan Allah ya ce masa wala in ittaba'ata ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Inda zaka ce zaka bi son zuciyarsu, to a lokacin kuma Allah ta'ala ya ce wallahi kana daga cikin azzalumi. Wayannan mutanen kuma Allah ya kalli annabi ya ce wayannan da kake gani allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wanda muka ba su littafin nan ba sun san kai annabin da aka aiko kamar yadda suka san ƴaƴansu. Amma matsalar shine wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sai Allah ya ce masa al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Gaskiya ce daga wajen Allah, kar ka kasance daga cikin masu kokonto. Addinin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah, Allah ta'ala ya ce inna ad-dina inda Allahil islam. Addini a wajen Allah shine kaɗai musulunci. Ko da ka ga wani addini ana ce masa addini, to ba addinin gaskiya ba ne da za a je lahira Allah ya karɓa. Wa maktalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Allah ya ce fa in hajjuka, in suka zo suna gaddama da kai, fa qul aslamtu wajhiya lillahi, kace na miƙa wato rayuwa ta gabaki ɗaya ga Allah, wa man ittaba'ani. Allah ya ce wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum. Ka faɗa mu waɗanda aka ba su littafi da al'ummar da bata gabata ba tana da littafi, ku miƙa wuya ku musulunta. Fa in aslamu, in kun musulunta, faqad ihtadaw, kun shiryu. Wa in tawallaw, in kuma sun juya ba, in ji Allah, fa inna ma alaikal balagu wallahu basirun bil ibad. Sannan Allah ya kawo maganan cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, wanda suke kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, kuma suke kashe annabawa babu dalili. Sannan wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Su kashe wanda za su tashi su ce su yi umarni da kyakkyawan abu. Allah ya ce ai musu bishara da azaba mai raɗaɗi tana jiran su. Ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasiri. Da aka kashe annabawan Allah, shi yasa yayin da wani ƙasar gumin dan bid'a ya je ya ɗauko hadisan Bukhari, wai yake ganin wai zai faranta wa turawa rai, wai wannan su ne dalilin su na zagin annabi sallallahu alaihi wasallama, wai suna da shubuhoyi a ciki. Na ce Allahu akbar. Sai ga shi yanzu tana ci gaba da bayyana a ƙasar da ba ma nan abin ya faru ba, daga cikin ƙasashen kafirai. Kowa yana kallon yadda suka dinga ɗauko ƙur'ani su kawo shi kan titi, wani ya buɗe ya yagi wasu fallaye, sannan ya ajiye alƙur'anin ya banka ma alƙur'anin wuta. Saboda haka kalbul haƙa'iƙi ake samu, ɗan ta'adda na gaske wanda ya kamata ya zama shine ɗan ta'adda sai ya juye, kuma wai kai sai ya dinga kiran ka sai ya ce maka kai ne ɗan ta'adda. Saboda haka gaba ta biyu, dole idan kana musulmi ya zamanto akwai wani abu da za ka ba annabi gudunmawa a kan shi don kai ka samu daraja a gurin Allah, ba don idan ba kai ba darajar annabi za ta ragu a wajen Allah. Shi yasa ko ga a lokacin da annabin yake da rai, Allah ta'ala ya ce illa tansuruhu, in ku ba za ku tashi ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ai faqad nasarahu Allah, Allah ya riga ya gama taimakon shi. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Tunda ya ce Allah yana tare da mu, ba muna kallon abin da Allah madaukakin sarki ya masa ba. A lokacin da ba su da yawan da ana iya ƙididdiga adadin musulmi a lokacin, Allah ya faɗi cewa in ba za ku taimaki manzon Allah ma, Allah ya riga ya gama taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sanda ya ce wa abokinsa kada kai bakin ciki, Allah yana tare da mu. Fa anzala Allahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi al-ulya wallahu azizun Hakim. Shi yasa waɗanda suka yi masa isgili a garin Makka, Allah ya ce wa kulka ce inni ana an-nadhirul mubin kama anzalna alal muqtasimin alladhina ja'alu al-qur'ana idin. Allah ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Sai ya ce fasda bima tu'maru wa a'rid anil mushrikina inna kafainakal mustahzi'ina. Wanda suka yi maka isdiri in ji Allah, Allah ya ce mun isan maka a kansu. Kuma za ka ga har gobe hajjibi duk wanda ya ɗauki sana'arsa shine isgiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to lallai za ka ga cewa ya jira, za ka ga ƙaryar da ƙarshen sa zai. Shi yasa aka samu wasu suka karɓi wannan kira na Allah ɗin. Allah ya ce mana lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Aka samu tawaga ta muhajir farko suka taimaki Allah, sannan suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da wannan tawayin surukallahu nasaran aziza. Sannan a ƙarshen rayuwarsa bayan ya gama aikin da Allah ya ɗora shi, ya ce masa idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan mutumin da ya zo ya fara da'awa shi shi kaɗai, sai matarsa, sai mutane yan kaɗan. Yau sama da shekara 1000 ana ta ƙoƙarin a murƙushe addinin da ya zo da shi, amma an kasa. Wane ne shi? Al-Imam al-Bukhari ya buɗe babu maba'asin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tarihi ya nuna cewa ba a taɓa samun wani mutum a duniya ba da aka bibiyi rayuwarsa daga farkonta har ƙarshenta aka kiyaye ta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walimala, dan me ko annabi rayuwarsa ba za ta zama haka ba bayan Allah ya kalle shi ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wannan mutumin huwa Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Galib Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Ilyas bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnana. Allah ka ji kan al-Imam Hassan bin Sabit da yake faɗa yake cewa ahsanu minka, mafi kyawunka ya Rasulullahi, lam tara qattu aini, idona bata taɓa ganinsa ba. Wa ajmalu minka, mafi jamalarka, lam talidin nisa'u, mata ba su taɓa haihuwarsa ba. Khuliqta mubarra'an, an halicce ka an kuɓutar da kai min kulli aibin, daga kowane irin aibu. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, an halicce ka kaman yadda kake so ne ya Rasulullahi. Sannan wani malami ya ƙara faɗa ya ce Muhammadun afdihi min sayyidin yasta'bidu al'alama min fitnatin Adamu law suwira fi husnihi lama zuhi iblis an sajjatihi law anna Yaquba ra'a wajhahu aslahu an Yusuf fi ghibati imtahana Allahu bihi khalqahu wan nar wal jannatu fi qabdati. Allah ya jarraba halittu da Annabi Muhammad cikin halitta shi ta yadda aljanna da wuta kaman tana hannunsa ne, da ma'anar cewa Allah ya sanya shi fasila ne, cewa wanda ya bi annabi ya shiga aljanna. In ka ga mutum a lahira bai shiga aljanna ba, to ka tabbatar rashin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ija masa wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake annabi sallallahu alaihi wa sallama a ɓangaren hankalinsa. Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sannan Allah ya tsarkake annabi a cikin gaskiyar zancensa, ya ce masa wa ma yantiqu anil hawa. Sannan wa zakkahu fi ilmihi, Allah ya tsarkake annabi a iliminsa, ya ce allamahu shadidul quwa. Sannan wa zakkahu fi basarihi, Allah ya tsarkake ganin annabi, ya ce masa ma zagal basaru wa ma tsaga. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake annabi a zuciyarsa, ya ce ba ka dabal fu'adu ma ra'a. Sannan wa zakkahu fi sadrihi, Allah ya tsarkake ƙirjin annabi, ya ce alam nashrah laka sadrak. Sannan wa zakkahu fi zikrihi, Allah ya tsarkake ambatan annabi, ya ce wa rafa'na laka dhikraka. Wa zakkahu fi tuhurihi, Allah ya tsarkake annabi a cikin tsarkin sama, ya ce wa wada'ana anka wizraka. Wa zakkahu fi hilmihi, Allah ya tsarkake annabi a cikin haƙurinsa, ya ce wato bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa qasama Allahu bi hayatihi, Allah ya rantsi da rayuwar annabi, ya ce la'amurka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Sannan yi masa buɗi buɗi babba cewa inna fatahna laka fathan mubina. Sannan ya taimake shi taimako cewa yansuruka Allahu nasaran aziza. Sannan uslubin magana da annabi a Ƙur'ani shine kiran sunan annabawa ragowar shi a saka sunansa. Wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galida. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce zai taba annabi har sai ya yadda, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sannan Allah kuma ya bashi alheri mai yawa, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Sannan Allah ya rantsi da garin da annabi yake ciki, ya ce wa hadal baladil amin. Sannan Allah ya hada itattare annabi, ya tsarkake shi a cikin ɗabi'unsa, ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Sannan Allah ya sanya cewa biyayya ga annabi biyayya gare shi ne, cewa man yuti'ir rasul faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Allah ka ji kan Hassan bin Sabit da yake cewa alam tara anna Allah arsala abdahu bi burhanihi wa amjadu agarru alaihi lin nubuwati khatamun min Allah mashhudun yaluhu wa yashhadu wa damma ilahu isman nabi ma ismihi idha qala fil khams al mu'addin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi li hada Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya kira sunansa guri huɗu, kiran suna na girmamawa, ba suna ba na ainihin wato na alami. A suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun. A suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. A suratul Muhammad, walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Sannan a suratul Fath haka Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Sannan ya kira shi cewa ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa idza ja'atuhum ayatun, idan aya ta zo musu su kafarai, qalu sukan ce lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullahi. Ba za mu taɓa yin imani ba har sai an ba wannan ɗan saƙon irin ayoyin da aka ba raguwar annabawan Allah. Allah ya ce musu Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi yafi kowa sanin ina ya kamata ya ɗauki manzancin sa ya sa. Da haka da ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fi kowa sanin ina ya kamata ya sa manzancinsa. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad. Abdullahi dan Mas'udi ya ce inna Allah nazara fi qulubil ibadi. Allah ya kalli zukatan mutanen duniya gabaki ɗaya. Fa wajada qalba Muhammadin khayra qulubil ibadi. Sai ya ga zuciyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce zuciyar da tafi kowace zuciya alheri a duniya. Fastafahu li nafsihi fafta'asahum bi risalatihi. Sai ya zaɓe shi a kankin kansa, sai ya aiko shi da manzanci. Kamar yadda ya ce wa Annabi Musa wastana'atuka li nafsi, ni ne na zaɓe ka a kankin kaina. Summa nazara fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin fawajada qulubi ashabihi khayra qulubil ibadi faja'alahum wuzara'a nabiyhi yuqatiluna ala dinihi. Shi yasa da ga Allah da ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktaru ma kana lahum al-khiyara. Ko mutum ya ki ko ya so, abin da Allah ya zaɓa ya ga dama na annabi ya zama abin da ya zama zaɓi ne na Allah, kai baka isa ka canja wannan tsarin na Allah ba. Shi yasa ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi inna Allaha sami'un basir.
Wannan shine. Allah ka ji kan Alfazazi da yake ainihin wato faɗa a cikin ishiriniyarsa, yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani wajen. Me yake faɗa? Cewa yake ana fa'ala ahlil fada'il fadluhu, ana fa fadluhu, falalar annabi ta ƙaru ala ahlil fada'il akan duk wani mutum da yake da falala a duniya. Sannan wa saddaqa fi'luhu, sannan aiki ya gasgata min gasgata alƙaula, maganar annabi fil birri wajen aikin da'a ga Allah. Akwai wanda zai maka magana, maganarsa ta saba da aikinsa. Shi annabi ba haka yake ba. Wa saddaqa fi'luhu, aikin annabi yana gasgata maganganunsa cikin duk abin da yake na da'a ne ga Allah. Shi ya ce falaysa alal itlaqi fil khalqi misluhu. Shi yasa ya ce falaysa misluhu, babu kwatankwacin manzon Allah alal itlaqi akan saki ba qaidi fil khalqi a cikin talikan duniya gabaki ɗaya. Yace ra'ufun, annabi mai rangwame ne, rahimun mai jin kai ne, la yukallifu bazluhu wala afu ibda'u wala afu ibda'u bi'usin wala udhri. Wato sannan sai ya ce Imamu hudan, annabi shugaba ne na shirya, laulahu ba dan Allah ya aiko shi ba, ma urifar huda, da ba a san menene shirya ba. Atawal wara fil jahli qad balagul mada, ko da annabi ya zo ya samu talakan duniya sun kai kololuwa wajen bata. Faradda hamu bil ilmi an subulir rada, sai annabi ya dawo da su daga ilimin da Allah ya aiko shi da shi, daga tafarki na ainihin wato halaka. Shi yasa hatta turawan matsala nawa ce na take taso musu a zamanance, wani abun ba ƙarya suke yi ba, abinda annabin ya zo da shi daga gurin Allah shi suke koma su sato, sannan su zo su nemi mafita. Shi yasa ya ce wato rahibu fina'il fadli wal adli wan nada Aliyu manaril qadr wal fakhr wad dhikri. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake banta da shi na daraja da matsayi a wajen Allah. Shi yasa za mu ga Alqur'ani ya ba wannan abin kulawa ta hanyar ku kalli yadda Allah ya dinga kiran annabi da title a Qur'ani a gurare da yawa. Wani gurin Allah zai ce masa annabiyu, ya ayyuhan nabi, kusan waje 10 wajen uku. Ya ce masa rasulu, ya ce masa khatamun wa khataman nabiyina, ya ce masa ummi alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, ya ce masa ra'ufur rahim bil mu'minina ra'ufur rahim, ya ce masa mubashshirun wa nadhirun wa shahidun wa da'i, ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah, ya ce masa sirajun munir wa sirajun munira. Sannan ya ce masa bashirun inna arsalnaka bil haqqi bashiran, ya ce masa mundir wa hadin innama anta mundir wa likulli qaumin had, ya ce masa sahib ma dalla sahibukum, ya ce masa abdun subhanalladhi asra bi abdihi, ya ce masa karimun innahu laqawlu rasulin karim, ya ce masa waliyun waja'al lana min ladunka waliyan waja'al lana min ladunka nasira, ya ce masa al'aula annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, ya ce masa al'azizu azizun alaihi ma anittum, ya ce masa ar-rahmatu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya ce masa nurun qad ja'akum min Allahi nurun, ya ce masa shahidun waji'ina bika ala ha'ula'i shahida, ya ce masa mubinun innama ana lakum nadhirun mubin, ya ce masa mursalun innaka laminal mursalin, ya ce masa mudassirun ya ayyuhal muddassir, ya ce masa muzammil ya ayyuhal muzammil, ya ce masa mudakkir fadakkir innama anta mudakkir, ya ce masa aminun rasulun amin, ya ce masa dhikirun qad anzalallahu ilaykum dhikra, ya ce masa uzunun qul udhun khairin, ya ce masa bayyana hatta ta'tiyahumul bayyina, ya ce masa hudan fa imma ya'tiyannakum minni hudan, ya ce masa alhaqqu faqad kaddabu bil haqqi lamma ja'ahum, ya ce masa sidqun walladhi ja'a bis sidqi, ya ce masa hakimun wa idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, ya ce masa qadin idha qada Allahu wa rasuluhu, ya ce masa alimun fa'alam annahu la ilaha illa Allah, ya ce masa mustaqimun fastaqim kama umirta, ya ce masa muslimun wa umirtu an akuna minal muslimin.
Alaysa Allahu bi a'lama bishakirin. Yace masa Mustafa, istafaina min ibadina. Yace masa mujtaba, wajtabainahu, mukhtarun wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar. Yace masa zar'un ka zar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu. Yace masa ni'matun, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum. Yace masa habibun, da ma'anar duk wanda ke son Allah ya so shi ya bi shi. Ya qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yace masa mutahharun wa yutahhirakum tathira. Yace masa at-tayyib wat-tayyibatu lit-tayyibina. Yace masa shafi'un wala tanfa'u shafa'a indahu illa liman adina la. Yace masa mubarakun, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Da ya ce in Annabi Ibrahim ya cancanta ya zama haka, Annabi Muhammad shine min babi auna. Musaddiqun musaddiqun lima bayna yadayhi. Sannan burhanun, qad ja'akum burhanun. Allah ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, wanda lafazin annasu a gurin annabi ake nufi, kamar yadda Qur'ani zai ce maka nasu yana nufin sahabbai. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama. Wani lokaci akan ce nasu ma kaga mutum ɗaya ne, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakshawhum. Sannan talin annabi shine wanda ya fara karanta yatlu alaikum ayatin lahi, mukhrijun, wanda ke fitar da mutane, wa yukhrijukum min adh-dhulumati ila an-nur. Sannan rajulun auhayna ila rajulin minhum, qadamu sidiqin, duk wani gabatuwa na gaskiya da aikin alheri annabi shine gaba. Anna lahum qadama sidiqin. Sannan mab'usun, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina. Sannan ma'asumun, wallahu ya'simuka minan nasi. Mu'ayyadun, huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Mansurun wa yansuruka Allah. Maghfurun liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika. Sannan ma'afuwun, afallahu anka. Munabbi'un, nabbi ibadi. Radiyun la'allaka tarda. Musabbihun fasabbih bihamdi rabbika. Sajidun, annabi mai sujjada ne, kun min sajidin. Abidun wa abudu rabbaka. Muqtadin fa bihudahu muqtadi. Mahfuzun yahfazunahu min amrillahi. Munadi innana sami'na mujahidun jahidul kuffara wal munafiqina. Mustaghfirun wastaghfir li dhanbika. Marfu'un wa rafa'na laka dhikraka. Musallin fasalli li rabbik. Amirun wa nahin. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Sannan mutahajjidun wa min al-layli fatahajjad. Mutawakkilun wa tawakkal ala hayy alladhi la yamutu. Hashirun wa aqibun wa mahi. Duka wa'annan yana cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wayannan kafaran Allah ya faɗa mana dama cewa la tubulawunna, wallahi sai na jarrabe ku, fi amwalikum, cikin dukiyarku, wa anfusikum, da kuma rayukanku. Jarrabawa cikin dukiya, wani lokaci hasara ta zo maka. Jarrabawa cikin dukiya, ka tara kuɗi, wani bai sanya aka ka sha wahala ka tara kuɗin ba, kuma a ce ka ɗauki kuɗin kai aikin Allah da shi. Duka wannan Allah yana jarraban mutane. Da haka za ku ga wani yana zaune, gidansa ya ƙone, dukiyarsa a guri kaza ta ƙone. Kana zaune ka tara kuɗi, Allah ya ce yana buƙatar ka tashi kuma kai aikin alheri da ita. Sai ga wani bai iya yin aikin alherin da dukiyar. Sannan Allah ya ce wala tasma'unna, wallahi sai kun dinga ji, min alladhina utul kitaba min qablikum, daga cikin wanda aka ku, wa min alladhina ashraku, sai kun dinga ji daga waɗanda suke mushrikai ne, adan kathira, cutarwa mai yawa. Wallahi babu cutarwa mafi girma da mumini zai ji Nabi Muhammad sallam dinin annabi ya zo da shi daga gurin Allah. Amma Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Shi yasa za mu ga Allah ya ce wa in nakathu aymanahum, idan suka warware alƙawuran su, min ba'da ahadihim, bayan kun kulla alƙawari da su, wa ta'anu fi dinikum, suka soki addinin ku, Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri, to ku yaƙi shugabannin kafirci. Akwai bambanci tsakanin ƙatilu da alƙatlu. Ku yaƙe su. Yanzu yaƙar da ake alal aƙalli yanzu Duk wani mai kayan siyarwa to yana da tutiya ne da wanda zai sai kayan shi. Daga lokacin da ƙasa take producing ɗin kaya ta fitar da shi waje, shine abin da ta dogara da shi, wanda suke ta automatic an riga an karya ta ta ɓangaren tattalin arziki. Kada zo siyan kaya a samu wani ya fito ya ce ai daga an zagi wani mutum sai a ce a daina siyan kaya. A'a, kada wani ya wannan gangancin. Saboda haka mata ƙasashen da ƙasashe na duniya suka ɗauka da yawa, Allah ya sa saboda wannan abin ƙasar Faransa ta shiga musifa ne. Wace yarjejeniya ce za a mutunta ta ga mutanen da ana zaune guri ɗaya da sunan mutuntaka da sunan girmama juna su tashi su zagi annabinku, su zagi addininku? Wa hum bada'ukum wa hammu bi ikhrajir rasuli. A wancan lokacin sun himma sai sun kori annabi. Ba magana ba ce ta wa hammu bi ikhrajir rasuli, a'a, magana ce ta suna nufin ko da yaushe sai sun yi ɓatanci da jingina wa annabi abin da bai cancanta a jingina masa ba. Allah ya ce wa hum bada'ukum awwala marra, kuma su suka fara tsokana kutun a farko. Allah ta'ala ya ce a takshauna. Abu na biyu, ma mamaki kana musulmi idan kai addu'a in Allah ya karɓa wannan addu'ar taka, kamar yadda Sheikh Muqbil bin Hadi Alwadi'i yake cewa sai Allah subhanahu wa ta'ala zai iya ruguza ƙasa da addu'ar da kai. To mu yi addu'a, wannan yana cikin qatiluhum, ku yaƙe su. Sannan duk wani abu yanzu da yake da alaƙa da ƙasar a yanzu mutane su ƙaurace masa wajen ta'amuli da su, wannan ya shiga cikin qatiluhum, ku yaƙe su. Sannan kuma a dinga yayatawa da sura mafi muni ga shi wannan shugaban da ya jagoranci haka wajen ɓatanci ga annabi. Shi yasa Allah ya ce qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum, ku yaƙe su, Allah sai ya azabtar da ku da hannun da hannun wa yakhdihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yudhhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man wallahu alimun Hakim. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa al-Jami'u li ahkamil Qur'an yake faɗa, yake cewa da ya fitar da masail cikin wannan ayar cikin matsala ta 8, sai yake cewa istadalla ba'dul ulama bi hadhihi al-aya, malamai sun kafa hujja da ya ataridu bil istighfafi ala ma huwa min ad-din lima thabata min ad-dalil qat'i ala sihhati usulihi wa istiqamati furu'ihi. Yace wa qala ibn al-munzir, ibn al-munzir ya ce ajma'a ammatu ahli al-ilmi ala anna man sabba an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alaihi al-qatl. Duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a kashe shi kawai. Allah madaukakin sarki ya faɗa, wanda kuma dama suke zagin annabi nau'i biyu ne. Akwai munafukai, wani ma da sunan cewa zai ba annabi kariya, kamar yadda muke ganin wasu na yi. Mutum ne zai zo ya ce maka shi masoyin annabi ne, annabin ma zai ba kariya, amma daga ƙarshe zai ɗauko wata matsalar da ba zai saki baki ya faɗa akan babansa ba, sai kaga ya sake shi ya faɗe shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda munafukai kenan. Shi yasa su Allah sai ya ce wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, a cikin su akwai wanda suke cutar da annabi, wa yaquluna huwa udhun, suna cewa annabi kunne ne. Allah ya ce qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladina amanu minkum walladhi walan tajida li sunnati llahi tabdila. A suratul Ahzab sai nufa Allah ya faɗi cewa inna Allah wa yusalluna ala nabi, sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan ya ce innal ladina yu'dhuna Allah wa rasulahu, wanda suke cutar da Allah da manzon Allah al-akhirah. Wasa wannan ana ce masa marhala na da'awa sirriya. A wannan lokacin ba ma a yi a fili shigo addinin musulunci sai da aka yi shekara 3 haka. Sannan Allah ya ce masa fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikina inna kafaynaka almustahzi'ina.
A wannan shekarun da Annabi ya fara da'awa a Makka, kowa ya san abin da ya faru a tarihi, yadda aka dinga cutar da mutanen shi da azabtar da su. Shi kanshi a matsayinsa na jagora bai sha ba. Maganganun yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na zagi da cin mutunci da ƙazafi da ɗan kira, wanda daga ƙarshe an kashe wasu daga cikin ɗaliban shi yana kallo, babu abin da zai iya ainihin wato ya musu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An kashe wasu daga cikin mutanen shi, wannan yasa ya ce su tashi, wasu su tafi ƙasar Habasha a wannan lokacin, saboda matsalar da ake fuskanta a garin Makka. Daga ƙarshe aka zo aka yi mitin a Darun Nadawa, shi ma aka ce a kashe shi. Wannan ne dalilin da yasa Allah ya ce masa ya bar Makka ya taho Madina. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Amma sai a samu wani baƙin azzalimi ko wani baƙin jahili, duk sai ya yanke abin da ya faru a tarihi, sai ya zo kawai ya ɗora bayan da Annabi ya ɗauki matakin rama abin da aka yi masa. Mutum ne ana zaune kawai ana kallon wani ya same ka ya kwaɗa mamari, ba wanda ya magana, sai lokacin da ka miƙe za ka ma, to lokacin ne kuma sai mutane su taso ce baka kyauta ba, ya kamata ka zama mai haƙuri. In kuma ka rama sai a ce a kai ne ɗan ta'adda, kai ne mara kirki, ba wanda ya zo ya same ka ya mare ka ba, ba shi ba ne mara kirkin. Wannan shine yadda duniya ta mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wannan matsalar. Da haka yanzu muna kallon yadda ake ƙona ƙur'anai a wasu gurare, yanzu muna kallon yadda ake yin abubuwa na taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abin da ke faruwa. Don haka abin da ya faru a ƙasar Faransa yana da bambanci a yanzu da a samu wani gama garin mutum wanda shi ba kowa ma ya zagi Annabi, ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ko ba komai, musulmi dole ya tsaya mataki uku yanzu. Abu na farko, ka ji zafi, ba ka jin daɗi akan taɓa mutuncin annabinka da aka yi. Yau za ka ga cewa inda a ce ga wani an yi rubutu na ɓatanci akan babansa ko mamarsa ana yayatawa a duniya, wani za ka ga saboda damuwa da baƙin ciki da tashin hankali bai iya bacci. Wallahi in dai za a taɓa mutuncin manzon Allah irin wannan taɓa, ka koma ka ci gaba da harkokinka, ba ka jin kowace irin damuwa a ranka, to billahi lazi ka sani cewa baka da alaƙa da annabin ne alaƙa ta kana ƙaunarsa ƙauna ta haƙiƙa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma, musulmi ya zama yana da matsayi yanzu, alal aƙalli ko addu'a za ka iya. Kamar yadda na faɗa na ce Muqbil bin Hadi Alwadi'i ya ce idan irin wannan matsalar ta faru, ka ba da gudunmawa ko ta addu'a ne. Idan Allah ya taimaki addu'ar kai, Allah yana iya ruguza ƙasa sukutun ga baki ɗayanta saboda tasirin addu'ar da kai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sana abu na uku, ƙasashen da suka ɗauki mataki wajen wato irin wannan matsalar shine ƙaurace ma duk wani abu na zahiri da aka san yana da alaƙa da ƙasar Faransa a matsayin kayan sayarwa, a haƙura da shi. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya karya wannan ƙasar. Duk wanda ke ƙasashen Afirka nan ya sani wannan ƙasar tana daga cikin matsalar al'ummar musulmi a gurare da dama. Da inda za a je a yi musulunci ko su fito kai tsaye dalir ko inda sai sun dai sun hana. To wannan ƙasar muna roƙon Allah ya ɓullo mata da masifar da za ta shagaltu da kanta, ta ƙyale al'ummar musulmi su ci gaba da yin harkokinsu na addini. A za mu buɗe layi a kira, amma kafin mu buɗe layi a kira, magana ta ƙarshe, wannan matar da ta zo ta jagoranci zanga-zanga a Najeriya, ba sai na kira sunanta ba. Ta zo ta sa hijabi na yaudara. Za ku ga cewa ko cikin gidanta za a nuno ta da hijabi ake nuno ta.
Amma kuma a daidai lokacin da rubutu da bincike na wasu mutane ya nuna cewa tana da alaƙa da goyon baya na abin da masu maɗigo suke yi da luwaɗi. Don ku gane cewa an turo ta ne don ta yaudari waɗanda suke da jazba ta addini, amma ba addini ba ne a gabanta. Dalilu ala zalika, duk musulmin kirki taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi muhimmanci a gurin shi wajen a ga ya motsa sama da kowane irin abu a duniya. Sai ku duba ku gani yanzu da ‘yan uwan da suka taɓa Annabi a Faransa, yanzu ta fito ta jagoranci musulmi da wannan hijabin cewa ba ta yadda ba saboda an taɓa mutuncin annabinta, ai ita an san musulma ce ta yi. To irin wa'annan da kuke kallon su mayaudara kuma da riga ta addini ta zahiri, saboda rashin mutunci wai har tana cewa wai malaman addini wai an ba su wani abu sun taɓa. Haka take faɗa saboda rashin tarbiyya. To inda a ce ita musulma ce ta gaske, abin da ta zo ta tashi hankalin mutane a kan shi da sunan ai zanga-zanga, mu a gurinmu muhimmancinsa bai kai 1 bisa miliyan ba akan mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu da aka taɓa mutuncin Annabi sallallahu, kun ji ko motsinta akan cewa ita musulma ce, dan me za a zagan mata Annabi, dan me za a taɓa mata Annabi? To irin waɗannan mutanen ku yi hankali da su, ku yi taka tsantsan da su. Ba wakilan ku ba ne, a'a, mutane ne da riga irin taku, amma wakilan wasu ne a cikin ku, ba wakilan addinin ku ba ne. Kansa mu ba mutane dama su kira. Shine akwai wani ɗan uwa ba shi da lafiya, ya aiko gudunmawa cikin wannan asusu na As-Sahabatul Kiram cewa za a yi masa aiki na ido. Da haka yana roƙon 'yan uwa da Allah su taimaka masa cikin su sashi cikin addu'a. Wannan aiki da za a yi masa na ido, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya, Allah kuma ya sa kafara ne. Sannan abu wato shi ma wani ɗan uwa a Alhaji Ibrahim daga Abidjan ya aika ₦10,000 cikin wannan asusu na Ashabatul Kiram. Shi ma yana fuskantar wasu matsaloli da wasu buƙatu da yake da shi, yana roƙon al'ummar musulmi su saka shi cikin addu'a. To malam, muna roƙon Allah, Allah ya san buƙatunka, ya san kuma matsalar da kake fuskanta. Allah subhanahu wa ta'ala kada ya bakka da dabararka, Allah ya shiga cikin al'amuranka. Sannan a kamar yadda 'yan uwa suka sani kuma waɗanda suke bibiyar ita wannan makaranta ɗin, cewa idan ƙarshen wata ya yi muna ba da sanarwa daga 25 mutanen da suka yi alkawari cewa za su dinga ba da wani abu duk wata, su ba da gudunmawarsu don addinin Allah. Muna ainihin wato sanar da su abin da suka ɗaukar wa kansu. Kafin in kai ga faɗan namban wayan ko in bayani akan mu'assasa, akwai nambobin waya guda biyu da in za a kira mu yanzu ta nan ne za a kira. Ya bai ɗauki mai ba ta kafa, to bari mu yi amfani da ita. Akwai 080 080 37 83 9450. Wannan ita ce namban wayar da za a kira mu. A wannan mu'assasa, kamar yadda 'yan uwa suka sani, na ce akwai alkawari da bayan Allah suka ɗaukar wa kansu, mu kuma muka ɗauki alkawarin yin masa tuni duk wata daga 25 zuwa wata ya ƙare, shikenan sai kuma wani wata. Akwai account number ɗin 0027332918. Account number ɗin kenan, sunansa As-Sahabatul Kiram, sunan bankin Stanbic IBTC ne. Idan ana neman ƙarin bayani abin da ya shafi ita wannan mu'assasar da da'awar, za a kira nambobin waya kamar haka. Akwai 08023288069, Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 080657186 sai 70. Sannan akwai 080378394 sai 50. Wanda suke ƙasar Nijar, akwai ɗan uwa Alhaji Hamisu Ibrahim. Idan suna neman ƙarin bayani za su iya neman wannan namban waya, shine 969793 sai 66. Wanda suke Ghana, a idan sun turawa musamman shi Alhaji Nasiru kuɗi, wasu suna tura masa kuɗi daga Ghana, da Allah su yi ƙoƙarin sun tura, ko da ba za mu kira sunansu ba a nan, ya zamanto wanda suka tura masa saƙo, ya zamanto in za su tura masa saƙo da cikakken sunansu. Akwai 0244 sai 93754. Sannan daga Benin akwai ɗan uwa Malam Muhammad Kabir, akwai ɗan uwa Malam Muhammad Kabir, shine 979892 sai 06. Daga Togo akwai Malam Abubakar Ali, 922272 sai 30. Daga Kamaru akwai Malam Barra Ɗanladi, 9 a 65 65 650 66960. Muna roƙon Allah ta'ala, dukkan wanda yake ba da kuɗinsa don taimakon addinin Musulunci, Allah ta'ala ya taimaki rayuwarsa, Allah ya yi masa albarka, bukatunsa kuma Allah ya biya masa bukatunsa don tsarkin sunayensa. Da haka insha Allahu za mu buɗe layin waya, za mu fara sauraron ra'ayin mutane da kuma gudunmawar da za su bayar. Amma wannan su ne abu guda uku da muka nema yanzu: ka kyamaci abin a zuciyarka, ka ji damuwa, ka yi addu'a. Sannan akwai wata gudunmawa da ka san kana bayarwa na siyan kayan mutanen nan suna amfana da wani abu, ka kauce masa ka koma siya a wani wajen. Wannan shine. A bari mu fara ɗaukar namba mu ji. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, yana gajiya?
Lafiya lau, mai magana?
Eh, Usman ne dan Alkarya.
To Malam Usman dan Alƙarya daga Fatakwal.
Gaisuwa, eh.
Na'am.
Nace malam, game da maganan Faransa nan ne. Mutum zai iya ya ce Allah ya tsine ba Faransan, tunda kuma akwai musulmi a cikin Faransa, ko kuma akwai mutanen kirki a cikin Faransa ɗin, ko kuma ya ci ba wayansu daga cikin azzalumai ɗin da shugaban kasa ɗin sai ya tsine musu?
To, ita magana ta gaskiya, na ga shi shugaban ƙasan wasu na kiran sunansa suna tsine masa, ba a yi. Allah anu bi ta'ayin, ko da ya taɓa mutuncin Annabi, ya masa irin wannan rashin mutuncin, a kira sunansa shi tsorarsa harka ba a yi, domin da ni da kai ba mu sani ba. Wannan a cikin ilimin Allah abu ne mai sauƙi, kuma kaga Allah ya haskaka zuciyarsa kuma ya shirya. Amma yadda ka ce a ce Allah ya tsine ma ƙasar Faransa albarka, kaga wannan wato ba wani mutum ba ne ka ayyana a cikin ƙasar. Dama ai kowa san ba ana nufin dukkan mutanen ƙasar ba, don ko a kafare a kowane ba ruwansa da taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne?
Haka ne.
Ko a kafare akwai wanda suke na haka. In ka ce Allah ya tsine ma ƙasar Faransa, ya zamanto kana nufin Allah ka tsine wa duk wani kafari a Faransa da yake da goyon bayan a ci mutuncin Annabi. Duk wanda Allah ya san cewa wannan sifar ta dace da shi, zai mutu akan wannan kafircin, Allah sai ya liƙa masa wannan sifar ya mutu a kanta. Wannan shine. Eh, sai me?
Na ce kamar misali, idan ni na saya kayan su ina amfani da shi kafin wannan lokacin nan ɗin, zan iya dakatar da kayan su ko kuma in bai da shi kyauta ko kuma yadda shi?
To wallahi dai wasu ƙasashen matakin da na ga sun ɗauka shine kayan da suke ta hannunsu yanzu suna son kuɗi, suka haƙura suka yi watsi da kayan. Don wannan abin duk muhimmancin, in dai san annabi da gaske ne, to bai kai muhimmancin da annabi yake da shi a rayuwar musulmi ba. Kuma hasara ko bata zo maka ta wannan hanya ba, haka kawai a banza ma tana iya zuwa maka. Saboda haka wannan matakin uku a yanzu dai muna musulmi, ba mu ce wani ya ɗauki makami ya je ya faɗa ba, amma mu kyamaci abin a zuciyarmu, mu ji damuwa an taɓa mutum lamba ta ɗaya da kullum muke tutiya shi muka fi ƙauna. Na biyu kuma ya zamanto mi addu'a cewa duk wanda ke da goyon baya akan wannan abin a ciki ko a waje, Allah kai maganin shi. Na uku kuma mu daina ba su gudunmawa wajen siyan abin da suke producing. Wannan karanci za mu iya wa'annan abubuwan guda uku. Allah ya sa mu dace, Malam Usman. Na sai me?
Malam, jazakallahu khairan.
To na gode, Malam Usman, Allah saka da alheri. To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina yi?
Lafiya alwa, ke magana?
Malam, kana magana da Muktar Abubakar Sabo daga Sokoto.
To na Malam Muktar.
Malam, dama ina ma fatan alheri dai na farko.
To na gane.
Malam, abinda dama ni nake da ɗan korafi, ina ganin mai akasari su malaman gaskiya irin haka sai in gani ban ga sun cika hituwa suna magana akan ire-iren waɗanda abubuwan da suke faruwa ba, irin na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya ne.
To kuma gaskiya abu ne wanda ya zama yana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga malamanmu, irin waɗanda abubuwan in suna faruwa ya zamanto gaba ɗaya darussan da ma duk ake yi a aje su, a ci gaba da wasan mu mutane kai akan ire-iren waɗanda abubuwa da jin zahinsu, musamman ma wasu waɗanda ya zamanto ake son a ɗan abin gangane duniyar da ta gane duk cewa an damu da wannan abin ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Daga dai ni shi nake ganin malaman mu gaskiya yana da kyau a ce su ne to suna darussa irin waɗanda kake gabatar su a kawai yanzu irin abu ya faru haka sai a zo a yi magana a kai.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To muna godiya, Malam Muktar, Allah ya saka da alheri. Wannan maganan da Malam Muktar ya yi a nan cikin sati 2 da ya wuce da matsalar nan ta taso, na ta maimaita maganan Ibn al-Qayyim da yake cewa idza takallama ahlul batil bil batil wa sakata ahlul haqqi an qawlati al haqqi ishtaraka ahlul haqqi fi idlal al khalqi. Wallahi wannan juma'a duk inda wani limami yake na juma'a, na rantsi da girman Allah, duk wata matsala da zai hau bari ya tattauna a kanta, wallahi bata kai matsalar muhimmancin taɓa manzon Allah in ba sa'a ba. Yanzu ya kamata a ce yake a juma'an nan ya zamanto ƙadiyar da zai tattauna ita ce ta taɓa mutuncin manzon Allah. Saboda addinin musulunci ban san wani abu da yake da muhimmanci ba bayan maganar Allah kamar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka gaskiyar magana yana da kyau malamai su sani, yau muna Talata, gobe Laraba, Alhamis, Juma'a. Duk inda wani limami yake ya kamata ya zamanto saƙon da zai isarwa da al'ummarsa na huɗuba Juma'a mai zuwa tana da ƙadiyyar an zagi manzon Allah ne. Kuma wanda zai iya musu da ni cewa abin da na faɗa ba haka ba ne, babu wata ƙadiyya addinin musulunci bayan ta tauhidi wacce ta kai ta manzon Allah muhimmanci, wanda tauhidin ma ba dan Allah ya aiko shi ba ai da ba san tauhidin ba. Imamul huda laulahu ma urifa huda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Mai magana Yusuf daga Gombe.
To Malam Yusuf daga Gombe.
Eh malam, muna ba fatan alkhairi.
To malam, ina amsa.
Allah ƙara maka lafiya.
Amin amin amin.
Nisan kwana da tsoron Allah.
Amin amin amin.
Allah ya ƙara maka kariya daga makiya na cikin gida da na waje.
Amin amin Malam Yusufa.
Muna jin daɗin darussan ka.
Eh.
In wannan irin matsala ta taso, kowane malami akalla Ya shirya lacca guda ɗaya wanda zai tunatar da mutane falala da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi. Hakan yana da muhimmanci.
Ƙwarai.
Sannan muna jin daɗin shawarwarin ku a matsayin mu na matasa. Kun ɗau layi na yin karatun addini domin mu ci gaba da kare kima da darajar addinin musulunci.
Na'am.
Malam, muna muku fatan alkhairi.
To dan uwa Malam Hassan daga Malam Yusuf daga Gombe. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
A sunana Idris, ina kira da garin Jos.
To na'am, Malam Idris.
Malam, san da aiki kuma
Ya a garin Jos.
To, garin Jos lafiya kalau, alhamdulillah.
Na'am.
Wato abin da nake so na ce game da wannan abu da ya faru na bakin ciki a ƙasar Faransa. Wato akwai wani abin da yake bani mamaki saboda 'yan uwanmu 'yan ɗariƙu. Kullum suna ƙoƙarin su nuna soyayyar su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su nuna cewa ahli sunna ko wahabiyawa ko kuma salafiya makiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abin iya kasa kenan.
Amma abin mamaki shine a lokacin da wannan abin yake faruwa, sai aka samu wasu daga cikin da suke ganin kansa malamai, sai suka koma suna zagin, suna zage-zage, suna cewa fitintunin da ake yi ta'addanci kaza su wani ne. Maimakon a koma a ja hankalin mutane kan hatsarin da ake ciki, an sagi fiyayyen halitta. Kuma a daidai lokacin sai karanta baitoci na cewa Shehu Ibrahim ya ce ya ga manzon Allah sallallahu a Farisa, gashi kuma yanzu a Farisan nan aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake an zage sa. In ka duba ga kusan so uku ana irin wannan.
Gani.
Wannan lokacin da ya fi muni, har aka shugaban kasan ya ce a fito a yi wannan zagin ko ina a yi kuma a ƙona Ƙur'ani. Hikiman a ce ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gari ba, har ake ana ganin ma wai wannan wurin nasa ne. To a cikin baitin da yake cewa har zakal hallu mahallahu. To malam, mu abin da ba ina so in soki wani ɓangare ba ne, amma ya kamata su gane rashin hankali da ke cikin abubuwan da suke. Har yanzu ba mu ji sun fito sun tada jijiyan wuya sun ce an zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su nuna bakin cikin su, wato su nuna cewa ba su yarda da wani abun ba. Sai muka ga kullum bakin cikin su yana kan ahli sunna ne ko izala ko salafiya, ko ma akan cewa an zagi shehunan. Abin da muka fahimta, zagin shehunansu zunubinsa ya fi shirka, ya fi zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dan kan tsawaita, akwai mutane akan layi. Wannan dai shine ni abin da nake so dan faɗa, ban san me malam
Eh, abin da zan ce, gaskiyar magana, babu babban ta'addanci a duniya kamar taɓa mutuncin Allah ko mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya faɗa a suratul Baqara aya ta 61 lokacin da ya ce wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adsiha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله yakfuruna bi ayati llahi. Kaji abu na ɗaya. Sannan wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi, suna kashe annabawa babu dalili. Sai ce zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Wannan ya faru ne saboda saban da suka yi, kuma mutane ne waɗanda suke 'yan ta'adda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Na.
To kaga wanda yake ɗan ta'adda lamba ta farko da nassin Ƙur'ani, sai ka ajiye maganar ta'addancin shi, sai ka dawo kana maganan wani kana ta ne qalbul haqa'iqi. In ana neman 'yan ta'adda na farko, mutanen nan da muke magana a kansu ai su ne da Allah ya ce wa annabi man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, suka ce to ai tunda Allah ka ya ce a ba da ranci, to ai Allah talaka ne, mu ne masu kuɗi.
Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wannan maganar da ka faɗa haka maganar take, kuma lallai inda za su tada jijiyar wuya a wannan wata da suke yin maulidi, a maimakon a guraren maulidi, to ya kamata su shagaltar da mutane ne. To ga fa annabin an taɓa shi a wani guri, ga kuma wajibin da ke kansu akan annabin. Wannan shine. Allah ta'ala ya shirya da mu, Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da zan ƙara akan waɗannan kalmomi da kai. Lallai suna jifan mana ta'addanci, amma babu babban ɗan ta'adda. Yanzu wannan shugaban ƙasar Faransa a gurinsu ba ta'adda ba ne, amma kuma ɗan ta'adda ne da nassin Ƙur'ani lamba ta farko, dan babu ta'addanci a duniya kamar taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Na'am.
To, muna godiya malam, kuma muna isar da saƙon cewa da Allah masu zuwa su ce da a zaɓi kai da a zaɓi Izala gara a zaɓi, wato da a zaɓi Izala gara a zaɓi Kirista, za su koma su ce wa mutanensu sun yi kuskure. Wannan irin magana da suka yi tana da munin da in an sa ta a teku za ta ɓata ta.
Gaskiya ne.
Gashi Kiristocin nan suke zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ba su fito sun ce da su zaɓi mai wanda ke murna zagin ma'aiki, domin duk Najeriya in ba murna suke sa suke ciki. Aka koma ana faɗa akan abinci, aka faɗa ana faɗa kan abubuwan da ba su da amfani. Sannan kuma ba da su. To irin wannan magana ya kamata su daina munafunci, su daina koma suna zagin mutane. Mutum ya zo yana magana mutane tashi, alhali yana kira malaman Izala jaki, na shi ne jahili ne, ba za mu kira suna, amma dai ya san kansa. Kuma yanayi ke yi da aka kama hankali saboda ba gaskiya ba ne. Kuma da Allah ya saka da wannan da
To muna godiya Malam Idris, duk da network din naka ya so ya samu ainihin wato matsala, a ba komai insha Allah. A bari za mu ɗauki kiran Malam Aliyu daga ainihin wato Sokoto, a mu ji shi kuma gudunmawar da zai bayar. Assalamu alaikum.
Allah ta'ala wa barakatuh.
Na'am, Malam Aliyu.
Ya malam, wanda ƙoƙari.
Na muna ji.
Allah wani subhanahu wa ta'ala ya saka alheri.
To amin, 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 amin.
Kamar yadda ake tattauna akan abin da shahi kalamai na ɓatanci ko kuma cin zarafi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wato kamar yadda ka yi magana ta kusan ta ƙarshe akan abin da ya shahi waɗanda suka jagoranci ko kuma wadda ta jagoranci zanga-zanga a nan ƙasar tamu Najeriya, zanga-zangar da ta wuce ko kuma wadda ake ciki yanzu haka. To kusa akwai mutum uku waɗanda ina ganin ni kasanto su dukkaninsu musulmai ne, kuma shekarunsu sun kai na a ce alal aƙalla sun fahimci abin da ake bi matsayinsu na musulmai. Aƙalla in malamai suka yi magana ya kamata a ce mutum ya fahimci cewa ba son zuciya ciki, domin ayoyi da hadisai aka karanta sannan aka hidda hukunci. Bayan ita waccan da ta yi zanga-zanga da hijabi don nuna cewa ita musulma ce, to kuma akwai wani shahararren ɗan siyasa wanda in ma da burin adawa ta siyasa ko kuma wani abu na son duniya, shi ma da same kalamai irin na suka ya soki malamai da kuma musulmai da suka bijire mai yin wannan zanga-zanga don muna ganin tana da alaƙa da a cutar da mu. Bayan shi kuma akwai malami wanda abin mamaki shi abin da ya ce ga wannan lokaci ya ce zanga-zanga yana ganin cewa yin ta jihadi ne don za ta da gwamnati daga kwana. To idan dai yin zanga-zanga don a tada gwamnati daga kwana jihadi ne, da kuma wanda ke ganin cewa malamai wancan lokaci sun ce ka a goyi bayan wancan zanga-zanga saboda ba ta da alaƙa da addini ko za ta cutar da addini. To in har musulmai na hakika kuma suna da kishi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to su zo yanzu
Tunda su suna da aƙida ta ce a zanga-zanga hanya ce ta maganin ko kuma ta nuna kyama ga abin da ya faru, to su zo yanzu su jagoranci zanga-zanga na nuna cewa abubuwan da ke faruwa a duniya ko kuma abubuwan da Emmanuel Macron ne ya jagoranta aka yi kuma ake kan yi, ba su yadda da su ba, kuma cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam na wanda mutum na ɗai lamba ta ɗai ta kolin koli ga duk wani musulmin kirki. Da wannan nake ganin cewa kuma kamar da wani uwa ya kira su ma malamai, musamman ƙungiyoyi, don koyaushe babban matsalar da muke tunkara ita ce cewa malami ya zauna ya fahimci abu ba gaskiya na ba, akwai matsala a kai, kuma akwai buƙata a wayar da mutane kanunsu akan abin da ke tunkarwa ko kuma abin da ya faru. Sai a ce akwai wasu shugabanni wanda sai sun ba da izini na a yi sannan za a yi. Su kuma shugabannin ke yi don wani abu ko kuma suna ganin cewa wane ya yi kira ni ba zan mara mai ba, sai kuma a jinkirtar da kiran ku har sai an kai lokacin da ko da mu ji tsoron Allah, musamman shugabanni na ƙungiyoyin addinin musulunci sani cewa ba wani nauyi da ya rataya a kansu wanda ya wuce a wayar da kan musulmai ga duk wani abu da ya shafi cin zarafin addinin musulunci ko kuma musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma Ubangiji.
Gaskiya ne.
Malam, ire-irenka da ke irin wannan jihadi, domin wannan tabbas haƙiƙa jihadi ne, ana wayar da kan mutane ga dukkanin abin da ya taso. Muna addu'a da fata Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya saka alheri.
To amin amin Malam Ali.
Amma gaskiyar magana, kamar yadda ɗan uwa daga Jos zai bugo magana cewa maluma da a ce yan uwa yan ɗabi'u sun ɗauki wannan matsala ita ma a matsayin matsala ta ƙolin ƙoli suka yi magana a kai, to da abin zai taimaka kuma da duniya za ta fahimci cewa ida gaskiya ake. To haka su ma sarakuna, malam, ina da yaƙini cewa yau duk gidan fadar sarakuna da ke arewa, da mutum ko malami kake da addini za ka hito ka faɗi illa kaɗa na wadda bayyana take duniya ta sani da wanda ya asasa wannan gidan na fadar, to da za ka ji yadda za su hidda harshen su kuma za su tsaci su taka kowace kotu da kai don su tabbatar da cewa su yi maganin wannan abu. Amma abin kunya, abin bakin ciki, raunan da suke rataye da su cewa rauna ne na addinin musulunci, kuma addinin musulunci suke wakilta kuma shi suke jagoranci. Amma a waye gari cewa ana cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga nan cikin gida har abin da ya kai ƙasashen waje. Amma saraki guda a matsayin sarki na addinin musulunci ya ya magana a kai. Gaskiyar magana, mu da suka shugabanci ba ma jin daɗi irin haka. Muna son shugabannin mu su hito a duk lokacin da aka nuna za a ci zarafin addinin musulunci da musulmai ko kuma kolin kolin na cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata mu ga su a gaba, ya zama ku kuna biye da su sannan mu muna biye da ku. Allah wani subhanahu wata'ala ya saka alheri wannan ƙasar da masu goyon bayan abin da take yi dukkanin su, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su.
Amin amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To Malam Ali, muna godiya wannan gudunmawa da ka bayar. Allah ta'ala ya saka da alheri. Ga kiraye-kirayen mutane yana yin yawa kwaran gasken gaske. Bari mu tafi mu ɗauki kiran ƙasashen waje ta hanyar wato kiran WhatsApp. To wannan gashi mun ɗauki wayar tasa, amma dai yake ta WhatsApp ne, ina ganin network ɗin yana da matsala kwaran gasken gaske, ba zai ba da dama ba. Wannan magana da Malam Ali, ya kamata a gane cewa fa matsalar da muke tattaunawa yanzu ta sha bamban da kowace irin matsala, domin matsalar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba matsala ba ce da take da alaƙa da wani musulmi ƙwaya ɗaya ko wata ƙungiya ƙwaya ɗin. A'a, wallahi matsala ce da kowane musulmi Allah sai ya tambaye shi a kanta. Da aka kaga shugabanninmu da na siyasa da na addini, kowa in an taɓa Annabi ya kamata a san mauƙifinsa akan taɓa Annabi da aka yi. Ba magana ba ce da ya kamata ka ja baki kai shiru. A'a, magana ce in dai an taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane musulmi ya kamata a san mauƙifinsa. Kuma Malam Ali, ina san isharar da yake ta ko wani malami a nan Kaduna da ya ce wai zanga-zangar jihadi ce, amma fa jihadi ce ya ƙi fita a da shi ba, ya zaman shi, ya yi rawani kawai ya zauna ya ci naɗi, ya ƙi fita a da shi. Haka Allah haka ake yi.
In ka ce zanga-zangan nan jihadi ce, ai akara makallahu Allah ne cewa annabi ya ayyuhan nabi jahilul kufara. Jihadi nawa ne da ko da annabi bai je ba? Jihadi nawa ne saraya ƙanana wanda bai je ba, amma jihadi nawa ne shi yake shiga gaba ya fita? Kar ku zo kuna yaudaran mutane, ku zo ku ce ma mutane abu addini ne kuma ba za a gan ku a gaba wajen jagoranta abin ba. Sadaka yanzu da abin da na zo na ce maka addini ne, ya kamata ni in shiga gaban jagoranci mutane. Ba za ka zo ka ce mutane akwai lokacin da zanga-zanga take zama wajibi ba, akwai mustahabbi. In za a nuna in jihadin wajibi ne, in me yasa bai fito ya shiga gaba ya jagoranci mutane ba? Ai sai ku zo ku dinga zuga mutane, sai abubuwa sun lalace, an shiga bala'i, ko mutum ya koma gefe. Duk malamin da ya ce jihadi ne shi, in jihadi ne ba akwai lada ma mutanen ne ke son lada, shi bai so ya fito ya jagorance su mana su shiga gaba. Saboda haka yanzu wannan matsalar na ajiye ta, ba ta nake ba. Yanzu an taɓa babban mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wata musiba da ka sani a duniya, in bata shafi annabi ba, wannan musiba tana da sauƙi kanta insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Mai magana?
Sunana ma nan Ingila.
To Malam Mahmud, muna jinka.
Malam, tabbas muna cikin bakin ciki sosai.
Gaskiya ne.
Abu ne wanda dole ya taɓa zuciya duk wani musulmi da yake na kirki. So akwai wani abu da nake son in faɗa.
Na'am.
Yawanci akwai wasu mutane musulmai da suke nuna cewa za ka ga mutum kamar bai damu da abun ba, sai ya kalla ya ce wai ai shi wannan ya je ya sa aka ya kori ambasada na Turkey daga France. So kaga kenan malam, wannan abin da yake faɗa na freedom of speech ƙarya ne kenan. Inda ni yanzu personality na shi na taɓa, shi Macron ya taɓa directly, amma ya reacting haka. Mu saboda ya taɓa mana wanda ya muka fi son sa ga iyayenmu da komai namu. Amma ake kallon da cewa wai wannan mu ba da yake bani mamaki da yadda musulmai suke tunani irin haka. To abin da ya kamata dama kawo mala abin da ka faɗa shawara shine daman dukkan ƙauracewa duk wani abu da suke nasu. Kuma tabbas mu mun fara yi, don wallahi malam ni an siyo min kaya masu kyau daga France. Amma ladin na tattare su na ajiye, ba ni ba ƙara amfani da su bi izinin lahi. Kuma Allah zai karya su, duk wani wanda yake neman mu da sharri musulmai, wallahi Allah zai mai masa da shi bi izinin lahi. Allah ya kare.
Kaga yadda ka faɗa yanzu, shi Erdogan cewa a shugaban ƙasar Faransa yana kafirin shi cewa a je a duba matsalar kwakwalwarsa, shi wannan shi ba shi da freedom of speech ya faɗi wannan. Amma shi duniya mutumin da ta yadda da kirkinsa da nagartarsa, kuma ko duniya ma ta karɓa ko kar ta karɓa, tunda Allah ya riga ya karɓa, haka abin yake. Amma kuma shi yana da dama ya fito ya faɗi magana akan wannan mutumin. Da haka abin da suke nufi da freedom of speech, kana da dama ka zagi Allah, ka zagi annabi, ka zagi addinin musulunci, shine freedom of speech. Amma musulmi shi ba shi da dama ya faɗa autu wani abu wanda yake suka ne ga wani mutum ko da a wannan rayuwar, ko sukar addinin wani. Wannan shine freedom of speech a wurinsu. Kamar yadda aka juyar da abin ta'addanci aka bashi ma'anar riko da addinin musulunci. Sannan duk abin da za a yi ma al'ummar musulmi na kashe ta da ruguza ta, ita kuma ba a yi ta'addanci aka yi mata ba. Wannan shine istilahatin da duniya take tafiya a kan shi. Saboda haka muna faɗa mauƙifin mu shine, ina rantsewa da Allah da ba zan yi kafara ba, na rantse da Allah, duk musulmin da ba wai ba annabi baka ji damuwa a ranka ba, billahi lazi ba wanda zai samu wannan mauƙifin sai munafikin musulmi. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mutanen mu su sani. Duk wanda aka taba annabi irin wannan taba jin damuwa a ran shi, na rantse da Allah munafiki ne kai. Wannan shine matsayin da za mu faɗa ma al'umman mu in za su tashi daga bacci su tashi. Muna godiya malam, tsare kai kuma tsare.
To bari mu koma kira ta waje mu ɗauka. Kiran mutane ya yi yawa ne ƙwarai ta layukan guda biyu da ake kira. Wannan shine kuma abin ban mamaki, kamar yadda ya faɗa, sai ka samu wai kuma mutum wai musulmi ne fa, amma yana cewa wai shi wannan kafirin wai yana da freedom of speech. Wai ko mutane sun san kowa ake kira ko annabi kwa? Sun san ko meye matsayin annabi a wajen Allah kuwa? Sun sani? Rashin sanin waye annabi, waye meye matsayin annabi, shi yasa kake ganin mutum wai yana da dama ya saki baki, maganar da ya ga dama ya faɗe ta akan annabi. Wallahi wannan shine. A daidai lokacin da zaka ga mutum ba zai iya sakin baki ba duk maganar da ya ga dama ya yi ta akan babansa, amma sai ya ce maka wai akwai freedom of speech. In akwai freedom of speech, ka fara daga mamanka mana da babanka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai magana?
Mustapha ne daga nan Kwatano.
To Malam Mustapha, muna jin ka.
Barka malam, muna muku fatan alkhairi, barka da aiki.
To yawa malamin.
Allah ya saka da alkhairi malam, kuma wallahi wannan abu da aka mana Allah ya isa ba mu yahe ba, kuma Allah ya mana maganin wannan azzalimi, wannan mugu.
Amin, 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 amin. Mu ci gaba da addu'a.
In kuma mai shiryuwa ne, hali yanzu muna mai addu'a Allah Ubangiji ya shiryar da shi, saboda shugaba ne, in ya shiryu tana yiwa dalilin shi al'umma da dama su shiryu, amma in ba mai shiryuwa ba ne, Ubangiji Allah ya gaggauta yi mana maganin shi.
Amin. Allah ya saka shi cikin kunci da takura da rashin zaman lafiya.
Amin summa amin, amin summa amin.
Wannan addu'a mana Allah ya shagaltar da shi.
Wallahi malam, na ji wannan labarin kuma na shiga cikin wani irin kunci wanda ina tunanin ko ma'aifina da ma'aifiyata aka taɓa ba zan shiga irin wannan kuncin ba.
Dama wannan shine mauƙifin musulmi, ka ji cewa mahaifinka da mahaifiyarka a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ba kowa ba ne. Shi yasa Alfazazi ya ce fadainahu bil arwahi law kana yubtada.
Insha Allah.
Ba wai ranka ma, inda a ce ana iya ɗaukar ranka ka bayar dan ka fanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yana cikin wajibin da ke kanka.
Na'am, na'am. Na'am.
Shi yasa alama daga cikin alamomi da ke nuna san annabi wajen guda 11, akwai daga ciki duk abin da ka mallaka a duniya kana iya sadaukar da shi, ka haƙura da shi don kariya akan mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mhm. Mhm.
Na'am.
Na'am. Kuma ina abu na ƙarshe malam, ina kira kamar da shugabanninmu, tana yiwa wa Allah za su ji wannan maganar. Inda ni gaskiya ɗan Nijar ne, amma a kwatana nake da zama. Muna ganin yadda shugabanninmu suke nuna makaniyar soyayya ga shugabannin wannan na Faransa, wanda kuma alhali duk soyayyar da za su nuna mana ba wai soyayya ba ce ba, a'a, ta wani abu ne da suke so su tatsa a jikinmu mu Afirka, amma ba soyayya ba ce ta Allah da Annabi. Muna fatan ya kamata su yi karatun ta nutsu, su fahimci dukkan abin da za su yi, addinin musulunci shine gaba da komi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaba da komi. Duk abin da zan samu a gurin mutum matuƙa zai ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ko menene in haƙura da shi, ko mun daɗin shi ko.
To Malam Mustapha, a abin da ya shafi sadarwan yana ainihin wato yankewa. Akwai matsala ta Amin, akwai matsala ta rizo kuke ce mata wani ko?
To Allah ya saka da alheri, na gode malam.
Riziyon ne ko?
Rezo muke cewa.
Eh, akwai matsala ta rizon ne.
Na'am, na'am, rezo muke cewa ba.
Ina ganin amin Malam Mustapha.
Allah ya saka da alkhairi malam. Allah Ubangiji, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, kamar sai ka canza network ɗin nan ina ganin.
Allah ya karfafe, Allah ya sa cikin mizani.
Amin, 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 amin.
Gode. Assalamu alaikum.
Wallahi wannan shine al'umman mu tana buƙatar wai sai kaga in an taɓa wani mutum sai a yi ta tada jijiyar wuya. Kuma kamar yadda cikin masu buguwa suka bugu. Yau inda za ka ɗauko wani sarki daga cikin sarakuna masu tarihi a ƙasar nan, ka taɓa mutuncin gidan sarautar, yanzu za ka cika gidajen rediyo da jaridu da bayani. Amma Allah ka ji kan Malam Aliyu Na Mangi da yake cewa waye kai, ya ce tun da Allah ya yabe ka, dukkan wanda ya ƙi kama ya gaba. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka wannan shine mauƙifinmu, kuma dole ne idan kana musulmi aka taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ji cewa lalle akwai damuwa a ciki. Amma kana musulmi a taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, abin mamaki ma wai har a samu wanda suke goyon baya, wai mutum yana da yancin ya faɗa. Kai da Allah ya yi maka baki, baka san cewa da aka yi maka shi ba, ba a yi maka shi don duk abin da ka ga dama ka faɗa ba, yana da ƙa'ida. Eh, baka sani ba. Saboda haka yana da kyau mutanen mu su gane wannan. Kuma babu babban bala'i irin istilahatu. In aka ɗauko istilahatu aka zo ana isti'imalin su, sai ka ga abin duk da baka yi tsammanin a canza shi ba sai a canza shi. Yanzu terrorism da ake magana a duniya, ai kaga wannan kalmar ta wani terrorism ne ba ta aiki ga kowa sai ga musulmi. Duk wanda kaga duniya ta ɗaga ta ce masa terrorism ne, to musulmi ne a kallon su wa'annan mutanen. Amma inda za a samu wani yana irin wannan aikin na kashe mutane, za ka samu cewa in dai ba yana yi ba ne, ba musulmi ba ne, to ba sa kiran wannan abin ta'addanci a gurinsu. Yanzu sano yake faruwa a ƙasashen Turai, kaga mutum kawai zai ɗauki bindiga AK-47 ya sa mata bullet 30 da wani abu, yara su taso daga makaranta kawai ya layi ya hau harbi. Amma an gama daga ƙarshe abin da za a ce sai a ce wani ɗan bindiga daɗi. Shi kawai harbi ne ya ga ya kamata ya harbi, yana jin daɗin harbi, ya zo ya hau harbi, shine ɗan bindiga daɗi ɗin. Amma maganan wai ɗan ta'adda ne, to wannan maganan ba ita ake yi ba. Wannan shine kallon da wasu suke yi ma al'amura. Naka yana da kyau al'umman mu ta farka, ta san abin da take ciki, ta san abin da take yi. Kuma insha Allahu, la'akari da yanzu 10 da wajen minti 20, mutane da suke bugowa, za mu yi ƙoƙari za mu taƙaita kiran, za mu tsayar da karatun a nan. Abin da muka faɗa daidai, ‘yan uwa, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka ƙara mana san manzon Allah da riƙo da karantarwarsa. Duk wani mutum da za a taɓa mutuncin Annabi a inda muke zaune ko a inda yake da nisa da mu, yana goyon bayan abin, yana jin daɗin abin da aka yi, duk hukuncin da Allah zai mu wanda ya taɓa mutuncin Annabi, Allah ka haɗa da wannan mutumin kai wannan hukuncin. Wannan shine abin da za mu faɗa a yanzu. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.